Sai dai mu yi ma Allah godiya saboda Nijar tana cikin mawuyacin hali na rashin tsaro cikin kowace jiha ta Nijar. Don yau jihohin nan duk wanda ka gani daga janar ne sai mayya mayyan sojoji ne da an ka sa. Kenan kaga abu ne wanda yake nuna lalle waɗanga jagorori sun ɗauki hayya ta su kare jama'an Nijar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da sannan kuma waɗanga sabin 'yan ta'adda masu son su kama Nijar hari. Kenan muna fatan su yi aiki mai kyau a ce nan da ɗan lokaci kaɗan ba ɗan ta'adda ko guda a cikin ƙasar Nijar.
Juyin mulki ba shine na farko ba nan Nijar, saboda haka ko da sun naɗa, amma bai hana kuma in an tafi a dawo, tunda ƙasa kowa ya gani ta tsaya tsaf, babu aiki. In ka je ta huskar bankuna, kana ganin layin da mutane suke ciki, ga wuta ma ka gani mutane yawanci cikin duhu suka kwana. To ƙasa ko inda duk ba aiki, ƙasar ruguja za ta yi.